Ya ce an yi masa tambaya me yasa 'yan Shi'a ba sa la'akari da Hassan suke la'akari da Husaini. Wanda ya san Shi'a zai faɗi wannan. Imam Hassan shi ne wan Husaini, kuma ya kasance imami kafin Imam Husaini, shekara 10 yana imamanci, Imam Husaini ne yake taimaka masa. Saboda haka mazhabin Shi'a ne kake zance, kana zancen wata mazhaba ne entirely wadda take da bambanci da mazhabar Wahabiyanci da wannan malamin yake magana. Wannan yana magana ne akan mazhabar Wahabiyanci, fahimtar Wahabiyanci ga Sayyid Mujtaba, har kuma daga baya sun saki hotunan su da shi aka yi wannan jana'iza da shi aka yi wannan jana'izar, da shi aka yi komai, har ma ya ɗauki gawan mahaifinsa
Amma a cikin wannan dandazon.
Amma ai wani shiga ne daban. Min shaitan Allah yana rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin. Sunana Salih Zaria, a sakatare janar na Rasulullah Zan Foundation, wanda ke da matsuguni a Kano, da ke da cibiyoyi daban-daban. Kungiya ce ta Shi'a wadda kuma mai cin gashin kanta, wadda ba kamar sauran kungiyoyi ba, musamman babban ƙungiya ta IMN, mu ba ita bane. Kungiya ce wadda ta recognizing, ta yadda da hukumomi kuma take bin ka'idoji na ƙasa. Na ga wasu daga cikin, ko kuma wani daga cikin malamai mai magana da harshen addini a cikin ƙasar nan yana tababato akan cewa ba yi jana'iza ba, kuma su suka rasa ma wanda za su kalla sai wannan ɓangaren. Ayatollah Khamenei ya yi shahada ranar 11 ga watan Ramadan na shekarar bara, a 28 ga watan February na wannan shekarar ta miladiya. Sai aka ga cewa ya watanni ba a yi masa jana'iza ba. Na farko, ya kamata a gane cewa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, mutanen Iran aƙidar da suke bi ita ce aƙidar Shi'a. Aƙidar Shi'a kuma tana da 'yancin kai da cin gashin kai, abin da ya shafi fiqhu da abin da ya shafi aƙida da abin da ya shafi akal da ma'arif na addini gaba ɗaya. Saboda haka nan bai kamata idan wani ya ɗauki wani mataki alhali yana bin wata mazhaba, kai kuma ka zo kana hukunta shi da mazhabar ka ba. Idan mu anan ana ganin cewa idan mutum ya mutu a gaggauta zuwa a binne shi, to a Ja'fariya al'amarin ba haka ba ne. Wato kuma na ganin sauran mazhabobi ma akwai ra'ayoyi haka. Manzon Allah ai ba a ranar da ya saka binne shi ba, su Abubakar sun zo sun masa sallah, sahabbai da dama group group suka dinga zuwa suna ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, har sai da suka kammala yi masa sallah da ziyaransa, ta inda Abubakar sai da ya buɗe gawan manzon Allah yana ɗibta hayyan wa mayitan, kana ma'ana ka kyautata a raye da bayan mutuwa, ma'ana bayan ya gagawa a wannan lokacin. To saboda haka wannan yana taimaka mana a kan abubuwa guda biyu da mun fahimci. Na farko, kallon shari'a dangane da binne mamaci ba tare da la'akari da girman mamacin ko karancinsa ba. Saboda haka nan idan babu wani dalili da ba wata hujja da take bukatan a jinkirta, yana da kyau a gaggauta yin jana'izar mamaci, yana da kyau ne, ba wajibi ba ne. Sannan idan kuma mamaci ya zamanto yana da wajaha na musamman, yana da matsayi na musamman, to yanzu ba za ka ce misali a ce shugaban kasa ya mutu lokacin masa jana'iza ba, an je an binne shi. Ba za ka ce gwamna misali ya mutu ko wani sarki haka, wani mai mukami ya rasu, a yi masa jana'iza irin yadda aka yi wa talaka ba. Dole jana'izarsa za ta yi attracting a saurari ko 'ya'yansa da ke wani wasu wurare su taho, wasu dignities waɗanda za a gayyata manya na ƙasa ko ƙasashen duniya su.
Baka gana ku daɗewar tazarar ta yi yawa ba saɓanin duk waɗannan?
To, tazarar ta yawa, ai wannan yawa da rashin yawa yana da dangane da girma ne. Kana magana ne dangane da wani mutum wanda na farko shahadarsa ta girgiza duniyar musulmi gaba ɗaya, ta faɗakar, ta buɗe idon duniyar musulmi gaba ɗaya. Duk duniyar musulmi sai da suka buɗe ido a lokacin. A lokacin da ya shahada, zan iya tunawa akwai mutanen da suka ringa bugo mana waya suna ba mu haƙuri cewa ashe an yi misleading ɗinsu, ashe abu kaza kaza yake ba daidai ba, aka samu na zargin ku, don Allah ku yafe mana. Na ce to ba sai ma kun bugo ba, duk wanda bai sani ba, mu ma mun fada cikin irin wannan alhali ba mu sani ba. A lokacin da muka sani ma sai muka tsinci kanmu har ta a ciki. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, kana zance ne akan mai mauƙi'i na siyasa babba a duniya. Saboda haka yana buƙatar tanaje-tanaje waɗanda za su taimaka ma Qadiyya ta Iran, lamarin Iran, abinda Iran ta sa a gaba, kuma abinda Iran ta sa a gaba musulunci ne, kowa ya san wannan. Yanzu ka ga irin wannan jana'izar da aka yi masa, Saudiyawa ma sun je, mutanen Qatar sun je, mutane da dama a duniya, daga Palestine an je, a ina ne an je, musulmi da wanda ba musulmi ba sun je, ana karanta musu ayoyin Qur'ani daban-daban wanda take magana akan abin da ya shafe su. So kaga ko wannan kadai ka duba, zaka iya barranta dukkan jinkirin da aka samu in aka yi irin wannan tanajin.
Malam ya yi magana akan wannan karanta ayoyin Alkur'anin da aka yi ita gawar ta.
Bai dace ba.
Baka ji abin da ya ce?
To sai kawo wata aya ko kawo wani hadisi wanda yake wannan hadisin karɓaɓɓe ne a wurin dukkan musulmi na Shi'a da Sunna. Wato akwai wani kuskure guda ɗaya da masu addini suke a ƙasar nan, kuma ba zai taimaka mana ba. Sawa'un ko musulmi ne ko kirista ne ko cikin gidan musulunci ne, muna da gidaje. Yanzu a sahan Najeriya idan ka ce Shi'a, to kana an kana ce musulunci, kana magana ne akan ɓangaren Ahlus Sunna, ɓangaren sufaye, ɓangaren yan Shi'a. Wayannan ɓangarorin guda uku duka kana magana ne akan sa, akwai samu wasu. Saboda haka nan ka ɗauki hadisanka da fiqihunka da karantarwar malamanka, ka je kana ɗabbaka shi akan fiqihun wasu, akan matakin da wasu suka ɗauka, kai kuskure. Idan baka sani ba, kawai kama bakinka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Suna magana ne akan abin da ba sani ba. Ya za ka ɗauko hadisi wanda bai aiki a kaina, wanda ban karɓe shi ba, wanda ban yarda da shi ba, ko ka ɗauko ta fassarar aya ta wani malami wanda ni kuma ba irin fahimtar da nema aya ba kenan, ka zo ka ɗabbaka ta a kaina, ai ba zai aiki ba.
Amma akar makalla, banjimin malami da zamani yake amsa kuwarsa, a ce bai san me.
Amma malamin yana da ƙungiya, kuma a ƙungiyar sai yake kira, yana da tafiya, yana da tashi makaranta da yake fahimta al'amura. Bai san komai akan Shi'a ba.
Shiwa?
Trayon bai san komai akan Shi'a ba. In yana magana akan Shi'a, dariya muke mai. Akwai tambaya da aka yi da shi ya ce an yi masa, ban sani ba da gaske an yi ba ba, ya ce an yi masa tambaya me yasa 'yan Shi'a ba sa la'akari da Hassan, suke la'akari da Husaini. Wanda ya san Shi'a zai faɗi wannan. Imam Hassan shi ne wan Husaini, kuma ya kasance imami kafin Imam Husaini. Shekara 10 yana imamanci, Imam Husaini ne yake taimaka masa, sai da ya mutu sannan Imam Husaini ya zama imami.
Ya saboda ba a ji kuna magana sa ba ta Usaini ne, ba a ji kuna ta Hassan din ba.
Na? Ban ji ba.
Saboda an ji kun fahimta ta Usaini.
Shi Husaini, shi Hassan din ne ya ce mana shi a ranar da yake wafati, Imam Husaini na masa kuka kafin ya mutu, cewa ya sha guba da sauransu, yake kuka yake cewa ba rana irin ranar ka. Mutum 30,000 za su tattako kai kaɗai za su zo su kewaye. Irin kisan da aka yi Imam Hussein alaihi salam, dukkan imamai sun ce mai makokin shi mu bannan su in ta makama. Saboda ka duk makokin da aka yi ma Imam Hussein alaihi salam ya dace da irin kisan da aka yi masa, ya dace da irin matsayin su gaba ɗaya, ya yi representing musulunci ɗin.
Kamar shi malam dama yana magana akan addinin musulunci tsantsa da kuma fahimtar duka waɗannan fahimtoci, ganin yadda ya tara ilimi da yawa, shi yasa.
Wane ya tara ilimi da yawa? Wane ya tara ilimi da yawa? Shi malamin da ya magana nan? Ya ce maka
Baka gamsu da tarin iliminsa ba?
In dai aka zo makarantar Shi'a, da yawa daga cikin masu magana akan Shi'a ya kamata a ce an rufe bakinsa.
To me yasa akwai bambanci ne tsakanin a Shi'a makarantar ku da kuma sauran makarantu
Sahar Najeriya ta ba kowa Na ce maka tsakanin sunna da sunna ma akwai bambanci. Shafi'iyya, Malikiya, Hanafiya, Abu Hanifa. Babu bambanci a tsakanin su. Mai kawo sunayen mazhabobi huɗu ne. Jami'ar Azhar wadda take recognizing mazhabobi ta ce ta yi recognizing guda takwas ne yanzu a duniya, su ne mazhabobin musulunci gaba ɗaya. Duk shekara sai ta jaddada wannan. Jami'ar Azhar kuma ita ce take da hukunci katsi ya Ahlus Sunna. Ta ce akwai mazhabobin sunna guda huɗu: Malikiya, Hanafiya, Abu wannan Hanbaliya da Shafi'iyya. Sannan kuma akwai mazhabobin Shi'a guda uku. Kaga namu ma bai kai. Ya ce akwai Imamiyya tamu kenan, ita ce Ja'fariya, sannan wane sai kuma Zaidiyya wanda mafi galibi 'yan Yaman suke yi, sannan akwai Ismailiya wanda galibi 'yan irin Syria, India, ina ne, Pakistan, da yawansu akwai 'yan Ismailiya. Ya ce to wayannan guda uku su an yi recognize. Sannan a cikin 'yan Khawarij kuma akwai guda ɗaya, an kaɗa takwas, ana guda ɗaya ana kiranta Abadiyya. So mazhabobi takwas ne a cikin musulunci. Idan akwai mazhabobi guda takwas, zai maka wuya a ce ka san dukan wayannan ra'ayoyin dukan wannan mazhabobin guda takwas.
Sannan mu shi ba kamar mu bane, mu gaba ɗaya karatun shi a ya gini ne akan cewa sun ce mun ce. Saboda haka dole ka san ra'ayin wancan, sannan ka san inda muka saba masa. Masail khilafiyya muna da littattafai a kai. Yanzu a fiqhu kawai na taɓa karanta wani littafi, na taɓa ganin wani littafi wanda juzu'o'in shi na karanta mujalladi 40 da wani abu ne, a shekara ta 700 da motsi, lokacin su Ibn Taymiyya, Allama Hilli ya rubuta, sunan shi Risalatul Islam. Gaba ɗaya masail yake kawo da saɓani. Yanzu haka a maktaba na ina da littafi guda biyar na Sheikh Tusi, an rubuta sama da shekara 1000 yanzu. Sheikh Tusi ya shekara 1000, dan Shi'a ne, a Bagada da yake a Karak yanzu nan na gaba ma ba su iya kansa. Saboda haka nan wannan littafin mai suna Al-Khilaf yana faɗin masail na saɓani a tsakanin Shi'a da sauran mazhabu. Ya ce Shafi'iyya kaza suke gani a matsala kaza, Hanbaliya kaza suke gani, Malikiya kaza suke gani, mu Ja'fariya kaza muke gani. Dalilin kowanne ya kawo. Ina da littafi guda da Sheikh Muguniya, mutumin Labanan ne ya rubuta shi, bai wuce shekara 50 zuwa 60 da mutuwa ba. Sunan littafin Mazahibul Arba'a, Mazahibul Khamsa, haka ne, Mazahibul Khamsa. To wannan a cikin fiqh Mazahibul Khamsa, to a cikin wannan littafin zaka ga yana kawo ra'ayoyi na wane na wane na wane. A lokacin da ne karatu, abin da aka koya mana, akwai darasi na musamman da muke har yanzu a nan ma makarantan, ina jin akwai babin shi muna yi, ana kiran shi fiqhul muqaran. Fiqh ne da za ka ƙara dukkan mazhabobi na musulunci. Malaman mu na Shi'a sun fi kowa rubutu a wannan babu. Aljazari ya rubuta fiqh ala mazahibul arba'a, shekaru an fi karanta shi a shekaru aru aru. To ana ayan sunna suna karanta guda hudun nan yake kawo wannan.
To kenan da ka kawo nan misali, ya ka kalli shi kamar ra'ayin wancan malami?
Na Ra'ayin shi, na ce maka ra'ayin shi shine a fahimtar shi da addini, a fahimtar tafiyarsa, ya hukunta Shi'awa da irin wannan tafiyar kuskure ne. Malamai ne nagartattu, malamai ne gawurtattu suka ɗauki wannan matakin a cikin Iran. Ba a kana za taɗin malamin addini ne, marja'i daga cikin maraja'uddin, wanda yake faɗin ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Shi muke karanta fiqhunsa a ƙasar nan, a makarantar nan shi muke karanta fiqhunsa da littattafansa na fiqhu. Ayatullahi al-Uzma Sayyid Al-Khamenei. Saboda haka nan manya-manyan malamai mutum 70 su suka zaɓe shi. Mutum 70 ɗin nan da wani abu ma yanzu da sun kai 74 su suka zaɓi ɗansa ya zama wannan kujeran, kuma kowane daga cikinsu zai iya zama a kujeran. Sannan wasu sun girme su ne ba shi kanshi sun girme shi ne ba kusa ba. Saboda haka malamai ne nagartattu. Idan an saba ma addini, qaidi shairatan, qaidi shairatan, malamai da dukkan ma'anan kalma, ba kawai sun san addini ba, a sun aikata addini. Dan abu biyu ne yake suranta malanta da marja'anci mu a gurinmu: ilimi ya kai kololuwa ilimi, aiki da ilimi ya kai kololuwa yake da ilimi. Ilimi kadai baya sa mutum ya zamanto maganar shi hujja ne, amma kololuwan aiki da ilimi. Saboda haka halayya shine imani da takawa. So su suka ɗauki wannan matakin. Saboda haka mazhabin Shi'a ne kake zance, kana zancen wata mazhaba ce entirely wadda take da bambanci da mazhabar Wahabiyanci da wannan malamin yake magana. Wannan yana magana ne akan mazhabar Wahabiyanci, fahimtar Wahabiyanci ga addini.